Taskar labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana wata alama da ke ƙara bayyana matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da yake kuma akan ce kotu gidan bankashi, can daga babbar kotun shari'ar Islama da ke zamanta unguwar Rijiyar Zaki, za ku ji yadda yayan matashin nan da ake zargin ya ƙona masallata a garin Gadan da ke yankin ƙaramar hukumar Gezawa ya tabbatarwa da kotun cewa ƙanansa ƙalau yake a yayin da yake tafka aika-aikar. Muna nan tafa da rahoto kan hasashen masana da suka ce akwai yiwuwar samun ƙaruwar mahaukata sakamakon ƙuncin rayuwa da al'umma ke ciki. Idan kuma shirin ya ƙetara zuwa ƙasar Zimbabwe, za ku ji yadda gwamnatin ƙasar ta sha alwashin kawo ƙarshen yunwa ta hanyar ciyar da 'yan ƙasar da nama samfurin farfesu da soye. Turƙash. Har ila yau can daga ƙasar Burtaniya za ku ji yadda wasu ɓarayi suka sace jakar wata minista ana tsaka da taro. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran, ku dakace mu.
Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai. Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai. Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Eh, katifar Unifoam ga daɗi daɗin bacci. Ka hauta katifar ba kai ba wani zancen kunci. Ke dai nemi taki uwar gida ga huce takaici. Mene sunanta? Wacce ce wannan? To dole in nemo ta. Domin ƙarkonta, daɗin baccinta, ga biya na buƙata. Dan ana yayin ta 'yar ƙwarai. Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai. Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Katifar Unifoam, ki amarya je kiki nemo. Daɗi ga laushi a yanzu kowa baya gano. Idan aka nema tuntuni dama can na samo. Akwai ta matan aure, har da 'yan mata ma, har ma da gwagware, kai har da samari, masu ciwon baya, har a asibitoci, makarantun kwana, ka hau ka tashi ta koma, ka hau ka tashi ta koma daidai. Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai, ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Uniform.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan ma shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook da YouTube Radio Kano. Kamar kullum shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana wata alama da ke ƙara bayyana matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rana ya haɗa mana.
Wannan alama ita ce abin da ya faru ga sahabbai, Allah ya ƙara yadda a gare su, a yaƙin Uhudu, duk da matsayinsu a wurin Allah, amma da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kada su sauko daga inda ya ce su hau, su tsaya sai ya ce su sauko. Da suka sauko kafin ya ce su sauko, sai da Allah ya bari aka kashe sahabbai 70 a cikinsu, ba don komai ba sai don na baya su gane cewar ba za a taɓa ganin da kyau ba idan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai ba da umarni a saba masa. Allah ka sa mu yarda da haka domin mu tuba daga abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a daina aikata su don suna jawo masifu, domin maganar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ta da iyaka shekarun da za ta daina aiki saboda ƙaunar da Allah yake masa. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku alama ta biyu da take ƙara fito da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya ba da lada ya kuma sa mu dace.
Idan kuma shirin na Taska ya leƙa babbar kotun shari'ar Islama da ke zamanta unguwar Rijiyar Zaki, a Talatar nan ce gwamnatin jihar Kano ta fara gabatar da shaida cikin shari'ar matashin nan mai suna Shafi'u Abubakar, mai shekara 38 a duniya, ɗan asalin garin Gadan da ke yankin ƙaramar hukumar Gezawa, da ake zargi da ƙona masallata, har kuma ake zargin sun cin masa'i. Laifukan da suka saba da sashe na 140 da sashe na 148 da sashe na 167 da kuma sashe na 370 na kundin manyan laifukan jihar Kano. Idan za a iya tunawa dai, a ranar 15 ga watan Mayun da ya gabata ne ake zargin matashin da hawa dokin zuciya, inda ake zargin ya cinnawa masallatan wuta bayan ya sheƙa musu man fetur yayin da suke tsaka da sallar asubahi, inda mutane 23 suka riga mu gidan gaskiya. Cikin shaidar da dagacin garin na Gadan, Malam Abdulaziz Yahaya, ya gabatar gaban kotun, ya shaidawa kotun cewa bayan sun idar da sallar asubahin ne sai kawai aka sanar da shi faruwar lamarin, inda ya ce ya samu mummunan labarin cewa al'ummar da ke cikin masallacin sun ƙone, kafin daga bisani aka garzaya da su asibitin Sir Muhammadu Sanusi, daga nan kuma aka dangana da su sashen ba da tallafin gaggawa na asibitin ƙwararru na Murtala, inda kuma a can ne ɗaya bayan ɗaya mutane 23 suka riga mu gidan gaskiya. Shi kuwa shaida na biyu, wanda yaya ne ga mai katobarar mai suna Amina Abubakar, ya tabbatarwa da kotun cewa ko a baya ma sai da Shafi'un ya farfasawa kawunsa kai, inda kuma asibitin masu taɓin ƙwaƙwalwa na Dawanau suka ce ƙalau yake, ba shi da wata lalura da ke da nasaba da motsuwar ƙwaƙwalwa, amma sun bayar da shawarar cewa a samarwa da Shafi'un sana'a, inda daga bisani kuma ta kai ga mahaifiyarsu ta sayar da gonarta a kan naira 350,000, inda aka saya masa baburin a daidaita sahu domin ya rungumi sana'a. Su kuwa shaida ta uku da ta huɗu da suka haɗar da Shu'aibu Ibrahim da kuma Ibrahim Sani sun tabbatarwa da kotun cewa suna tsaka da sallar ta asubahi ne sai kawai suka ji tashin wuta, inda Allah ya tseratar da rayuwarsu, har kuma ta sa suka fito daga masallacin a guje yayin da wuta ke cin wasu sassa na jikinsu, lamarin da ya sa suka tsira da wasu raunuka a jikinsu. A yayin zaman kotun dai, lauyar da ke tsayawa matashin gaban kotun, Barista Asiya Muhammad Imam, ta yi wa shaidun tambayoyi, yayin da shi kuma lauyan gwamnatin jihar Kano da ke gabatar da ƙara gaban kotun, Barista Salisu Tahir, ya roƙi kotun ta sanya wata ranar domin gabatar mata da sauran shaidu. Bayan kammala sauraron ɓangarorin shari'ar ce kuma sai mai shari'a Malam Halhalatul Huza'i Zakariya ya sallami shaidun, ya kuma sanya ranar 24 ga watan nan da muke ciki domin ci gaba da sauraron shari'ar. Kana kuma ya umarci a ta sakeyar matashin zuwa gidan gyaran hali kafin ranar da za a dawo. To wannan kenan. To a daidai lokacin da kotun ta umarci a ajiye wancan matashi a gidan gyaran hali kafin a dawo a ɗora. Can daga jihar Kaduna, garin gwamna kuma, rahotanni ne ke bayyana yadda wani dattijo mai shekara 74 ya tsinci talatarsa a Laraba bayan da zargi ya ƙarfi a kansa cewa shi yake sace wasu tabarmun masallaci. Ga dai wakiliyar Taska Jamila Idris Sheshe.
Shi dai wannan tsoho ana zarginsa ne da sace tabarmin masallaci. Tun farko dai an kama wannan tsoho ne a wani ƙaramin masallaci da ke unguwar Rigasa da ke ƙaramar hukumar Igabi. Dubunsa ta cika ne a masallacin da ke layin Sarkin Borisili. Ana kuma zarginsa da addaban masallatan unguwar da ɗauke-ɗauken tabarmi, musamman sababbi, domin ya kasuwar tsaye da su. Har ya ƙara da cewa yakan saci agogon bango, amma bai taɓa ɗaukar Kur'ani mai girma ba. Inda ya ce sallar jam'i ba ta wuce shi, da zarar an idar da sallar sai ya wuf ya tattare sababbin tabarmin har ya ci kasuwarsa akan naira 1,500, wani sa'in har naira 2,000 ma. Ya ce ya shafe sama da shekara 10 yana wannan mummunan halin. Fatan Taska a nan, Allah ya shiryi wannan tsoho, Allah ya kare mu daga son zuciya. Jamila Idris, Taskar Labarai.
To Jamila, Allah ya tsare mu da azal. Da yake kuma akan ce tallafawa marayu ibada ce, nan ma wasu marayu ne ke neman tallafin bayan Allah bisa yadda suke zargin ana yunƙurin ƙwace musu filinsu bayan wata kotu ta mallaka musu bayan mutuwar mahaifinsu Malam Zakariya'u, limamin masallacin Juma'a na garin Ringim. Hajiya Zulaiha Ibrahim ta bayyana cewa suna cikin darura, a don haka ta roƙi mai martaba Sarkin Kano da gwamnan jihar Kano da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam su shiga cikin lamarin domin dai kar a zalunce su. Kawo yanzu dai tuni shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Network, Comrade Haruna Ayagi, ya ce za su fara faɗaɗa bincike domin gano gaskiyar lamari. Idan kuwa shirin na Taska ya ƙetara zuwa ƙasar Burtaniya, rahotanni ne ke bayyana yadda aka sace jakar ministar hana muggan laifuka ta ƙasar yayin da take tsaka da gudanar da taron sirri da jami'anta. Kar da yin kai ku da nisa, ga rahoton wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa.
Turkash, ashe lallai dole ne kaga ana kokawa a ƙasar nan tamu Najeriya, domin ita ma kanta uwar da ta yi mana mulkin mallaka bata tsira ba, domin kuwa kwamishina ko kuma mu ce minista ta 'yan sanda tare da kare manya-manyan laifuffuka ta ƙasar Birtaniya ita ce aka yi gum aka yi waje aka kuma ɗauke mata jakarta wacce take tare da kayayyaki masu yawa lokacin da take yin wani taro da manya-manyan jami'an 'yan sanda domin tabbatar da cewa a daina yawan sata a ƙasar da ta addabi mutanen Birtaniya da ƙwacen waya da kuma fusgen jaka irin ta mata. To sai gashi ita ma an ji ta tana cewa a ranar Alhamis an rasa wanda ya sungume mata jakarta, kuma a wurin an tabbatar da cewa ba a bar karabuti ya shigo wurin ba illa manya-manyan jami'an 'yan sanda da manya-manyan ma'aikatan gwamnati. Wannan abu dai ya ɗaure wa Diana Johnson, wacce ta halarci wannan taro da aka yi da manya-manyan sufurtandojin 'yan sanda, kuma ta ƙara da cewa babu shakka a nan dai ƙasar Ingila babban abin da ke damunmu bai wuce yawan sungume-sungumen jakunkuna da kuma yawan sata da yawan fasa kantuna da ake yawan yi a wannan ƙasa tamu ba. Ta ce ba za mu lamunta ba, ba kuma za mu yarda da wannan ba. Ya kamata dukkanin jami'an 'yan sandan nan da kuke gabana ku ƙara ɗaura ɗamara domin tabbatar da cewa an kamo tare da hukunta duk irin waɗannan yara da suke yawan faffasa wa mutane kantuna, in ji wannan minista. Kuma kakakinta ya tabbatar da cewa an ɗauke wannan jakar, amma duk yadda za mu samo labarin abin ya ci tira. Sai dai jami'an 'yan sanda sun ce sun kama wani mutum mai shekaru 56 a duniya wanda ake kyauta zaton shine ya yi wuf da jakar wannan baiwar Allah. Dukkanin ƙoƙarin da za a yi don a kamo wanda ake kyauta zaton su ne suka ɗauke wannan jaka ta wannan minista, abin ya ci tira. Yanzu dai haka jami'an da aka yi wannan taro da su suna nan, kowanne an baza su cewa su je su nemo jakar minista ko kuma rai ya ɓaci. Munzali Muhammad Hausa a Taskar Labarai.
To Munzali, wannan fa shine dara ta ci gida. Mai saurare, kada dai ka shafa. Shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwai sashinmu na talla.
Ake ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiyata.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da ta yiwuwa a wancan lokacin yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook da YouTube Radio Kano. To a daidai lokacin da al'ummar ƙasar nan ke kokawa kan matsalar talauci da yunwa, can daga ƙasar Zimbabwe kuma Gwamnatin ƙasar ce ta ɗauki matakin yanka giwaye har guda 200 domin talakawan ƙasar su ɗebi farfesu a wani mataki na yaƙi da yunwar da ke addabar mazauna ƙasar. Matakin yanka giwayen dai har su 200 na da nasaba da yadda giwayen suka yi yawa a dazukan ƙasar, waɗanda hakan kan zamo barazana ga mazauna ƙasar. Haka kuma a baya-bayan nan Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hasashen cewa mutane miliyan 7 ne a ƙasar ta Zimbabwe yake cikin barazanar kamuwa da baƙar yunwar samfurin 'yar gusau. Kawo yanzu dai ƙasar ta Zimbabwe yana da giwaye da ke makara a dazukan ƙasar da yawansu ya kai 84,000, inda ake sa ran ci gaba da rage su zuwa 55,000 ta hanyar ɗiban dabgen namansu da kuma kawo ƙarshen yunwa. Haka zalika ƙasar Namibia ma ta ɗauki salon magance baƙar yunwar da ke addabar ƙasarta ta hanyar yanka giwaye domin 'yan ƙasar su yi yaƙi da yunwa. To ai dama akan ce wata miyar sai a maƙwabta. To idan kuma shirin na Taska ya dawo nan gida Najeriya ya kuma leƙa jihar Legas. Rahotanni ne ke bayyana yadda ake zargin wani fusatacce ya hallaka wata 'ya da uwa. Wakiliyar Taska Hajar Salisu Bala na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Shi dai wannan ɗan taliki ana zargin sa ne da kisan matar makwabcinsa Mr. Gloria da ɗanta bayan wata sa'insa da ta ɓarke a tsakaninsu. Da yake yi wa majiyar Taska ƙarin bayani akan aukuwar lamarin, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin ya ce rikicin ya munana har ta kai ga mutumin ya yi amfani da makami, ake kuma zargin ya halaka matar da tilan ɗanta wai kawai don akan sharar harabar gidan da suke zaune, inda kuma ake zargin sa da ɓoye gawawwakin a cikin jakar nan samfurin Ghana Must Go. Hundeyin ya ce bayan samun labarin ne 'yan sanda ba su yi wata wata ba suka garzaya inda al'amarin ya faru, kana kuma suka cika hannu da wannan ɗan tahalikin. Ya ce kuma tuni aka garzaya da gawawwakin mamatan babban asibitin Ife, inda aka ajiye a mutuware domin gudanar da bincike. Da zarar binciken ya kammala, za a ingiza ƙeyarsa zuwa gidan gyaran hali ko ya gane da gari ake tuwo. Masu iya magana kan ce saurin fushi shi ke haifar da dana sani. Hajara Salisu Bala, Taskar Labarai.
To Hajara, Allah ya tsare mu da azal. Yanzu kuma sai rahoton kuncin rayuwa. A daidai lokacin da wasu masana suka ce idan har ba Allah ne ya tsare ba, halin kuncin da al'ummar ƙasar nan ke ciki da kuma tsadar rayuwa za su haifar da samun ƙaruwar mahaukata waɗanda rayuwarsu ta gamu da halin babu. Kar da yin kai ku da nisa, ga rahoton wakilin Taska Aliyu Halila Ahmad Getso.
Binciken da Taska ta yi game da bayyana ko kuma ɓullar rahoton yiwuwar samun ƙarin taɓaɓɓun mutane da ake zargin zautuwar da suka yi a rayuwar yau ta samo usuli ne daga cuɗawar da talauci ya musu. A gano cewar idan har ba Allah ne ya tsare ba, mahaukata na gab da zama gida-gida a Najeriya yau. Najeriya da yanzu haka sha'anin man fetur ya jirkita akalar zamantakewar cikinta, komai ka taɓa tsada ta ko'ina, in banda wayo wayo ba abin da ke kwaranya daga bakunan 'yan ƙasa ba ko daɗin ji. Bincike ya nuna tashin hankali da yawa yawan al'umma suka fi ƙorafi da shi a Najeriya ta yau ya sa 'yan ƙasa da yawa dawowa daga rakiyar sa rai na gamuwa da wata afuwa nan kusa-kusa daga shugabannin da aka zaɓa a matakai daban-daban. Ba don komai bisa kasancewar ita yunwa ba ta da hankali ba kuma tajin bari ga yaro ko babba, labudda ta sargafi mai rai sai abin da Allah yi. Tamkar da karan farko a farkon makon nan wata ƙungiyar ɗaliban da ke nazartar kimiyyar rayuwar ɗan adam can daga jami'ar jihar Lagos suka ce nan ba da jimawa ba mahaukata za su cika kan titunan Najeriya, kuma abin haushin yawancin haukan nasu matsalar ba aljanu ba ne, ba ruwan kafso, a'a, tantagaryar wahala ce ta sa daga zulumin me za a ci a rayu, zulumin ya kai zuwa fargabar da a wajen masanan ita ke sa jinin talaka ya hau, daga nan sai bugun zuciya, ita kuma zuciyar ta harbi ƙwaƙwalwa, daga nan sai sambatu na ba gaira ba dalili. Mr. Idewudele da ke a matsayin jagoran masanan ya ce daga rangadin da cibiyarsu ta yi a ƙasa da kwanaki 40 a sassan ƙasar nan sun gano cewar fiye da mutane miliyan 25, mafiya yawanci a arewacin Najeriya, na rayuwa ne ta hanyar ci sau ɗaya rak a rana. Don haka masifar ita ce ta kai ta kawowar da motoci yanzu haka sun fara banke mutanen da kunci ya sa sun baro gida.
Amma idan su ya rufe, ba su san ina suka hara ba, tafiya suke da ka. Kan haka wasu suke tafiya a kurumce ba tare da jin rugugi ko hon ɗin mota ba. Ƙarshe sai dai mutum ya ji shi a makara, wasu kuma da yawa a asibitocin ƙashi na sassan ƙasar nan. Cibiyar ɗaliban ta ce a yayin da duka ya yi wa ɗan Najeriya yawa a sanadin tashin goron zabun albarkatun man fetur, suna kira da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima, shugaban majalisar dattawa ta ƙasa da na majalisar tarayya, da babban alƙalin alƙalai na ƙasa, ministoci da ilahir masu mukaman da aka zaɓa da su yi wa Allah da ma'aiki su fito da hanyoyin da za a riƙa samun sa'ida, ko ba gida-gida ba, unguwa-unguwa ne. Ta hakan ne mai yiwuwa an Allah ya shiga lamarin a samu afuwa. Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To ɗan Hausa, Allah ya sassauta mana. Da yake kuma hakan ce kibiyar ajali ba ta wuce kan wanda aka harbo ta. Can daga yankin Saminaka a jihar Kaduna, rahotanni ne ke bayyana yadda wasu 'yan maulidi har su 40 suka gamu da ajalinsu, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Fatima Ibrahim Gyaɗi-Gyaɗi.
Rahotannin da Taska ta samo daga Saminaka ta jihar Kaduna ya tabbatar da cewa akalla mutane 40 ne suka rasa rayukansu a wani mummunan hatsarin mota da ya afku a Saminaka na jihar Kaduna, waɗanda lamarin ya rutsa da su masu gudanar da bukukuwan Maulidi ne. Lamarin ya faru ne lokacin da wata babbar mota ta yi taho-mu-gama da wata mota ƙirar J5 wacce take ɗauke da 'yan maulidin fiye da 70 a cikinta. Wani daga cikin masu shirya taron maulidin ya bayyana yadda lamarin ya faru, inda yake cewa masu maulidin suna kan hanyarsu ta zuwa garin Kwandara da ke Saminaka a ƙaramar hukumar Lere. Masu bayar da agajin gaggawa sun bayar da rahoton cewa akalla mutane 30 ne suka tsira daga mummunan hatsarin, wanda a halin yanzu suna asibiti don karɓar kulawar jami'an kiwon lafiya. Fatan Taska a nan, Allah ya ba su lafiya, su kuma wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya kyauta makwanci. Fatima Ibrahim Gyaɗi-Gyaɗi a Taskar Labarai.
To Fatima, Allah ya ji kan musulmi ya kuma kyauta namu zuwan. Cikin rahotonmu na Dauri da ya saba zuwa a kowane mako da tarihin guda cikin mawaƙan Dauri. Wakilin Taska Abdulkahar Abba Tudun Wada ya shirya tsaf inda zai kawo mana takaitaccen tarihin Mahdi mai dogon zamani.
Alhaji Sarkin Zazzau Shehu.
Ni na ji zafi ya mani ciwo abin ga uku da kai man Shehu.
Alhaji Sarkin Zazzau Shehu.
Na farko ya fita rangadi ina gida bai aika man ba, aka yi hawan sallah ba na nan, aka yi buki baka aika man ba.
Alhaji Sarkin Zazzau Shehu.
An haifi marigayi Alhaji Mamman Shata a garin Musawa, jihar Katsinan tarayyar Najeriya. Dr. Mamman Shata ya fara waƙa a Musawa, wato mahaifarsa, kuma duk inda ya je yawo to da waƙarsa suka gan shi. Dalilin da ya sa Mamman Shata ya fara waƙa a rayuwarsa, ƙiriniyar yarinta ba gado ya yi ba wajen uba ko uwa, domin ya daɗe yana waƙa ba domin kuɗi ba, sai dai yaransa su karɓa ko kuma su tsinta. Daga baya da ya mai da waƙa sana'a yana karɓar kuɗi. Bisa al'ada mawaƙan Hausa kan yi wa kansu waƙa, shi ma Mamman Shata ba a bar shi a baya ba, domin ya yi wa kansa bakan damiya.
Zan bar waƙa. In na shirya zan bar waƙa. Sai ka ji yaran nan sun ce mani in ka bari wani aiki za mu yi.
Shata ikon Allah kenan. An dai haifi marigayi Mamman Shata a shekara ta 1923, sannan ya rasu ne a shekara ta 1999, sannan ya rasu ne a asibitin Aminu Kano da ke nan Kano. Aka yi jana'izarsa kuma a garin Daura da ke jihar Katsina, Musawa mahaifarsa. A saurare mu a sati mai zuwa domin ƙara sani da jin mawaƙanmu na dauri. Abdulkahar Ado Abba Tudun Wada a Taskar Labarai.
Na tsaya ga Annabi Muhammadu.
Na tsaya ga Annabi Muhammadu.
Lafiran Muhammad a duniya mun tsaya ga Annabi Muhammadu.
Na tsaya ga Annabi Muhammadu.
Roƙon da nake a wurin Allah nan a duniya A can lahira ala samu ga Annabi Muhammadu.
Na tsaya ga Annabi Muhammadu.
Mu mun tsaya ga Annabi Muhammadu.
Na tsaya ga Annabi Muhammadu.
To Mahadi, Allah ya kyauta makwanci, wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahiri ne tattara mana sauti, Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.